A wancan labarin mun tsaya a daidai inda aka sa Muntari a tsakiyar wani zane, inda wannan tsohon mutumin ya ci gaba da yin asirinsa. Nan ne inda muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Zuciyar Muntari cike take da tsoro, amma ya danne. Tsohon mutumin nan ya matso kusa da shi da wani ƙoƙo a hannunsa. Ƙoƙon ɗauke yake da wani baƙin abu a cikinsa. Muntari ya ɗauka ya bawa, ya ce ya shafa a jikinsa. Idan ya yi hakan, shi ne aikin zai kammalu. Haka Muntari ya ɗauka ƙoƙon nan, ya fara shashafa baƙin abin nan a jikinsa. Daga nan tsohon mutumin nan ya ci gaba da yin tsafinsa. Mutumin nan ya ɗauka hannunsa ya ɗora akan Muntari, inda yake gaya mai, aikin mu ya kammala kuma za ka yi kuɗi nan ba da jimawa ba. Amma ina son ka sani, irin wannan tsafin akwai lokacin da za ka biya abin da aka maka. Don haka ya zamto kana sane ko da nan gaba wani abu ya taso. Bayan sun kammala asirin, take tsohon nan ya ɗauko wata jaka da ke cike da gwalagwalai ya ce, ga wannan, ka jira abin da zai faru nan gaba. Masu yawa suna nan tafe. Muntari ya gode wa bokan nan ya juya ya tafi. Zuciyarsa tana cike da fargaba, ta wani ɓangaren kuma farin ciki. Bayan ya ƙaraso gida, matarsa da 'ya'yansa suna tsaye suna jiran dawowarsa. A nan ya nuna musu wannan jakar da ke cike da gwalagwalan nan wadda tsohon mutumin nan ya ɗauka ya bashi. Haka matarsa take mamaki, take tambayansa, kuma wannan na gaske ne? Muntari ya buɗe baki ya ce, ta gaske ce, Ubangiji ya azurta mu. Aka yi rungume matarsa da ɗansa, ya ce musu, yanzu rayuwarmu ta canza daga yanzu. A wannan daren, Muntari sai ya tara kafatanin 'yan ƙauyen nan don farin ciki, ba tare da ya san abin da ya aikata me zai haifar ba. A kashe garin ranar da abin ya faru, gabaki ɗaya rayuwar Muntari ta fara canjawa. A cikin gidan da yake, gidan ya fara cika da kayan alatu masu tsada, ya zama na duk wani ɗaki da ka buɗe sai kaga kuɗaɗe a cikinsa. Muntari da ake wa kallon ya fi kowa talauci a ƙauyen, ya dawo wanda ya fi kowa kuɗi a ƙauyen, sai da ya zamanto Muntari ya koma yi wa 'yan ƙauyen kwarjini. Duk inda ya zo wucewa, tsayawa ake ana kallon sa. Haka wasu daga cikin ƙauyen suke surutun ta yaya Muntari a lokaci ɗaya ya zama mai kuɗi haka. Wasu kuma in suka buɗi baki sukan faɗin arziki ne ya zo mai kawai daga Ubangiji, saboda irin wahalar da ya sha lokacin yana talauci. Wa'annan abokanan nasa da suke gudunsa a baya, haka suka dawo wajensa suna nuna masa yanzu suna tare. Suka komo suna gayyatarsa cikin gidajensu, sannan suna bashi wata girmamawa ta daban wanda a baya ba haka suke mai ba. Amma Muntari bai manta da irin wulakancin da suka mai ba. Dalilin hakan shi yasa bai wani saki jiki da su ba. Rayuwar Muntari a cikin gidansa kuwa ta canja. ‘'Ya'yansa sun koma rayuwar ‘'ya'yan masu kuɗi, sukan ci abinci mai kyau, su sa kaya masu kyau. Ita ma matar Muntari rayuwarta ta yi matuƙar canjawa saboda ta kasance a cikin farin ciki. Ya ji daɗin yadda iyalansa suke cikin farin ciki, kuma ko da wasa bai taɓa faɗin yadda ya samu kuɗaɗensa ba. Wata rana suna zaune a cikin ɗaki shi da ita, ta matso kusa da Muntari take tambayan shi, ni fa abin nan yayi matuƙar bani mamaki, ta yaya aka yi muka yi kuɗi nan take ba tare da wata jimawa ba, ta ina ne wa'annan kuɗaɗen da muke kashewa suke zuwa? Muntari ɗago kai yayi, ya kalli cikin idanunta ya ce mata, arziki ne daga Ubangiji wanda ya ji tausayin mu ya mana. Haka matarsa ta saurare shi ta ji, amma a cikin zuciyarta cike yake da kokwanto. Matar Muntari ta buɗe baki ta ce, na yarda da kai Muntari, amma ka kula, saboda wani lokacin katafaren arziki yakan kawo babban matsala, kar ki wani samu damuwa, zan kula. Haka Muntari ya ce mata. Da wannan kuɗin da ya yi, Muntari ya siya manyan gonaki da kadarori masu yawa. Kafatanin mutanen ƙauyen nan suna mamakin taya Muntari ya zama mai kuɗi a lokaci ɗaya. Ya san da maganganun, amma ya yi biris kamar ma baya jin abin da suke faɗa. Bayan dukiyarsa ta ci gaba da haɓaka, wanda ya zamanto ya ma ba abokanansa kuɗi, haka abokanan nan nasa suka komo jikinsa. Kusan kullum haka suke ziyartar gidan Muntari. Suna ɗaukansa da hira, inda a cikin hirar suke bugan cikinsa domin ya faɗa musu hanyar da ya biya arziki. Da suka ga abin ya ƙi yiwuwa, suka haɗa wani babban taro inda suka gayyace shi, suka kawo mai kyaututtuka inda suke tambayansa suna son haɗa hannu da shi domin su ƙara bunƙasa arzikinsu. Amma haka Muntari yake kallon su, ya yi musu murmushi ya ce shi baya buƙatan haka. Haka ya zamanto ya ƙara riƙe sirrinsa, ya ƙudurci niyyar ba wanda zai taɓa sanin yadda ya samu kuɗi. Sanadiyar wannan takurar da abokanansa suka mai ya sa abin yana damun shi, wanda har matarsa ta fuskanci haka. Da ta fuskanci haka ta zo ta same shi take tambayansa, Muntari, me yake damun ka? Haka ya zo yana faɗa mata abokanansa ne sun matsa sai sun ji ta yaya na samu kuɗi. Ba su yadda Ubangiji ne ya azurta ni ba, zan taɓa iya faɗa musu gaskiya ba. Matarsa ta buɗe baki ta ce mai, kar ka wani tashi hankalinka da wa'annan tambayoyin nasu. Ba dai muna tare ba? Ba su taɓa ɗan albarkacin bakinsa har su gaji. Haka ya gama sauraron ta. A nan ne inda ya fuskanci soyayyar gaskiya ba a taɓa iya siyanta da kuɗi. Da ƙarfin gwiwar da matarsa ta bashi, ya ƙudiri aniyar fuskantar kowane irin ƙalubale. Wata rana da yamma, wani ɗan aike ne ya zo gidan Muntari ya kawo masa saƙo. Ɗan aiken ya ce mai wannan matsafin mutumin nan da ke cikin daji shine ya aiko shi. Gaban Muntari ya waɗi sosai saboda ya san neman da mutumin nan yake mai, tabbas akwai wani abu da zai faru. A kashe gari da safe, Muntari ya kama hanya ya nufi wajen matsafin mutumin nan. A lokacin da ya matso wajen gidan mutumin, yana tafiya gabansa na waɗuwa. Shi ko wannan tsohon mutumin ya kasance yana jiran zuwansa. Bayan sun haɗu da tsohon, tsohon ya buɗe baki ya ce wa Muntari, lokaci ya yi da za a sabunta maka wannan asirin.
Kuma a wannan karan ana buƙatar sadaukarwa. Cikin tashin hankali Muntari ya ce, sadaukarwa kuma? Ya ce, ƙwarai sadaukarwa, kuma a wannan karan muna son zaka bada ƙaramar 'yarka. Take Muntari ya buɗi baki cikin tashin hankali ya ce shi ba zai iya bada 'yarsa ba. Take tsohon mutumin nan ya kalle shi ya ce, to in ba za ka bada abin da ake buƙata ba, tabbas za ka rasa duk abin da ka mallaka, kafatanin dukiyarka da kuma rayuwarka. Hakan ya yi matuƙar tayarwa da Muntari hankali, saboda 'yarsa Amina yana matuƙar son ta fiye da komai. Haka ya kalli tsohon mutumin nan ya ce mai, ina neman alfarma a bani wani zaɓin. Haka ya faɗa wa tsohon mutumin nan cikin rawar murya. Tsohon mutumin nan ya girgiza kai ya ce, ba wata hanyar, kuma kwana 7 ne ya rage maka wanda za ka yanke hukunci a cikinsa. Idan har baka kawo ta da kanka ba, su za su je su ɗauke ta, kuma za ka fuskanci hukunci mai tsanani bisa ƙin amincewa da hakan. Haka Muntari ya nufo hanya ya dawo gida, inda zuciyarsa ta yi ta mai sake-sake. Wannan maganar da suka yi da tsohon nan, Muntari ko da wasa bai bari matarsa ta sani ba. Haka Muntari yake kasa bacci bisa wannan maganganun. Kawai maganar tsohon nan ce take dawo mai na sadaukar da 'yarsa da ake sanyi. A kashe gari, Muntari ya zauna ya ƙura wa 'yarsa da take wasa ido. A zuciyarsa yake faɗan, wannan 'yar ita kaɗai nake da ita fa. A wani lokacin kuma magana wannan mutumin ce take dawo mai, wanda yake faɗa mai kwana 7 ne suka rage masa. Muntari ya kasance yana matuƙar son farin cikin iyalinsa, domin gudun kar su rasa farin ciki daga wajensa, ya yanke wa kansa wani mummunan hukunci, ya amince zai bada 'yar tasa. Sanadiyar damuwar da ya shiga har sai da matarsa ta fuskanci halin da yake ciki, amma da ta zo ta same shi take tambayansa menene abin da yake faruwa. Muntari nuna mata ya ba wani abu da ke damunsa, kawai gajiya yayi ne saboda kwana 2 aiki yayi mai yawa. Haka ya wuce ya tafi ya bar ta a tsaye tana wajen. Bayan ya rage saura kwana 2 a cikin kwanakin da aka iba wa Muntari, Muntari ya zo ya samu lemo ya zuba shi a kofi, sannan ya haɗa da wani baƙin magani wanda tsohon mutumin nan ya bashi. Bayan ya gama har haɗawa kamar yadda tsohon mutumin nan ya ce mai, ya fito waje ya ga 'yarsa tana waje tana wasa. Zo nan Amina, haka Muntari ya kira ta. Bayan ta zo ya ɗauka wannan abin ya bata, ya ce ta shanye shi. Haka yarinyar nan ta karɓa ta shanye. Take a wajen yarinyar ta yanke jiki ta waɗi. Haka Muntari ya yi maza maza ya ɗauko ta ya nufo cikin daji da ita. Bai tsaya ba har sai da ya ƙaraso inda za a yi tsafin. Tukunna ya tsaya, sannan ya kwantar da ita a tsakiyar wajen da ake yin tsafin. Ya shiga damuwa sosai, amma haka ya danne ya ci gaba da abubuwan da aka umarce shi don ya kammala asirin. Haka ya ɗauko wani babban turmi zai saka ta ciki sannan ya daka ta kamar yadda aka ce masa ya yi. Haka ya zo kusa da ita, fuskarsa cike da hawaye, yake ce mata, ki yi haƙuri Amina, ba ni da wani zaɓin ne. A lokacin da yake ƙoƙarin ɗauko ta ya sa ta a turmin, wata ƙara ya ji, jiyowar da zai yi sai ya ga matarsa ce. Ta biyo shi a baya ne saboda daman tana zargin sa. Sanadiyar ƙarar da ta yi ya jawo hankalin 'yan ƙauyen nan, inda su ma suka zo wajen. A nan ne inda suka zo suka tarar da Muntari yana tsugunne a kusa da Amina. Take matarsa ta yi maza maza ta zo wajen Amina, ta ɗauke ta ta rungume ta. Haka matan nan tasa take kuka ta ce, me yasa ka yi haka? Haka ba su yi wata wata ba suka ɗauko Amina aka kai ta wajen magani. A wannan daren haka 'yan ƙauyen nan suka ɗaure Muntari da igiya. Bayan gari ya waye, kafatanin 'yan ƙauyen nan sun taru a ƙofar gidan Muntari. Take suka ɗauko Muntari aka nufi gidan sarkin garin da shi. Bayan an kawo shi cikin masarauta, sarki na zaune akan kujeransa. Haka mutanen ƙauyen nan suka faɗa wa sarki abin da Muntari ya yi jiya da daddare. Bayan sarki ya gama saurara, ya tambayi Muntari abin da aka faɗa gaskiya ne? Take Muntari bai ja wata doguwar magana ba, haka ya amince da laifin da ya aikata. Ya ce wa sarkin nan, shugaban ƙauye ne ya yaudare ni. Ya ce zan yi arziki ba tare da na zubar da jini ba, kuma daga baya suka zo suka nemi rayuwar 'yata. Bayan sarki ya gama sauraron sa, ya ce a je a kawo shugaban ƙauye. Da aka je neman shugaban ƙauye, tuni ya daɗe da guduwa bayan ya samu labarin asirin Muntari ya tonu. Bayan an dawo an faɗa wa sarki ya gudu, take sarki ya yanke hukuncin Muntari ɗaurin rai da rai a gidan yari. A yayin da Muntari suke kan hanyarsa na zuwa gidan yarin, ya yi matuƙar da na sani a rayuwarsa, inda komai na rayuwarsa ya ƙare, komai nasa ya dawo baya. Take aka je aka rufe shi, inda ya da na sani. Wannan shine ƙarshen labarin. Ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wannan. Mun gode.